Sai na huɗu, shaye-shaye. Da kaga ka fara sha ko ka fara zuƙa, to abu ya ɓaci. Da ka fara zuƙa, in dai ka fara zuƙa ko ka fara ɗanɗanawa ko shinshinawa ko ka fara shaƙawa, to abu ya ɓaci. Matashin duk da ya fara sha ya lalace. Sannan na biyar mafi muni bayan sallah shine faɗa da iyayenka. Domin da baka sallah, baka sana'a, baka zuwa makaranta, kana shaye-shaye, dole babanka ya fara la'antarka da babanka. Kuma kana yawan ɗauko musu rigima, kana sata, to sai kaga babanka tana kuka. To wannan kukan baban da kukan baban da tir da Allah ya isa da tsinanne da ɗan banzan da suke ta faɗa, sai taru ya jike ka, sai ka gama yawo daga nan. Shi yasa da nagon guda biyar, inda kaga ɗalibi yana zuwa sallah biyar, yana zuwa majalisi ana karatu da shi, yana biyayya ga iyayensa, baya shaye-shaye, yana da sana'a, to kai masa fatan zai zama wani abin alheri a gaba. Amma duk ko kai ka auna kanka da biyar ɗin nan, kaga wanda kake da rauni da shi, to ka gyara tun yanzu. Da waɗannan su ne rukunan lalacewa. Rashin yin su shine, yin su shine rukunan shari'a, kishin su shine rukunan lalacewa. Wanda baya sallah, baya da sana'a, baya zuwa makaranta, yana shaye-shaye, yana faɗa, yana saba iyayensa, to alama ce ta lalacewa. Wanda kuma kaga yana sallah, na'am, sallah biyar a jami'i, yana zuwa makaranta, yana da sana'a, baya shaye-shaye, iyayensa suna cewa Allah ya ma albarka, to rukunan gyaruwa.